Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sako zuwa ga 'yan mata masu jiran mijin novel. Wane ne mijin novel? Wani miji ne da suka karanta shi a cikin littattafan novel. Shine fari dogo, mai faɗin ƙirji, mai saje, mai wushirya, mai dimple, sexy eyes. A Turai ya yi karatu, ya dawo ya zama manajan banki ko manajan wani kamfani. Yana da gida Lagos da Abuja. ‘Yar uwa, bari na gaya miki gaskiya, wallahi wannan mijin babu shi, wallahi wannan mijin babu shi a duniya. Matar da ta rubuta littafin ma bata ga wannan mijin ba. Shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baku: idza atakum man tarduna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Hadisin ya zo cikin Jami'ar Tirmidhi. Albani ya ce hadisi ne hasan saboda wasu hanyoyinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani mutum wanda kun yarda da addininsa da kuma halayyarsa, mutumin kirki ne, ya zo neman auren ‘yarku, ku aura masa kawai. Idan ba ku yi haka ba, za a samu fitina da barna mai yawa. Wanda kuma ba yana nuna bane haramun ne ki auri mai kuɗi, a'a. Ba kuma ana cewa bane ki auri ta talaka wanda ba shi da abin yi, a'a. Ga mutumin kirki mai addini, yana da talaka ne, amma yana da 'yan hanyoyinsa da yake samu, iya da source of incomes da zai iya ciyar da ke. A yi aure kawai, a roƙi Allah. Ba ku san me Allah zai yi muku ba gobe, domin Allah shine Ar-Razzaq. Inna Allah huwa Ar-Razzaq dhul quwwatil matin.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Nawa mutum yana talaka yau, gobe ya zama mai kuɗi? Nawa mutum mai kuɗi yau, gobe ya zama talaka? Wassalamu alaikum warahmatullahi.